Daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu a wannan lokaci.
To, ni ma ina maka barka da zuwa, malam.
Wannan shiri namu zai so ya ji suna.
Sunana Alhaji Abda Ali, dagacin Dan Maliki.
To, mai girma dagaci, gashi mun samu dama an bamu za a shiga cikin wannan shiri. Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin yadda tarihin ka yake a cikin wannan gari naka.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabil karim. Godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Musa, a taƙaice sunana Alhaji Abda Ali, kuma dagacin Dan Maliki. An haife ni a wannan gari na Dan Maliki. Kuma lokacin da aka haife ni, fi billahi, ba a min rajista ba. Amma akwai wasu dama da na ɗauka nake amfani da su, na ɗauka kamar wannan lokacin ya zamto kamar shine a ranar da aka haife ni da kuma shekaru. Saboda haka na ɗauki 1955 su zamanto shine shekaru na a duniya. Saboda haka idan ka ɗauki 1955 a cikin wannan shekarun, za ka ga alƙalla kusan shekaru nawa ne. To, wannan su ne shekaruna. Bayan haihuwa ta, a mu Hausa Fulani mun saba cewa akwai makarantar Alƙur'ani. Mahaifina ya sa ni makarantar Alƙur'ani gurin wan mahaifiyata Malam Yakubu. Ina yin karatun Alƙur'ani a gurin wan mahaifiyata Malam Yakubu, Allah ya masa rasuwa. Saboda haka mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni gurin Malam Shukuranu. Shi ma Malam Shukuranu ina yi, ina yi, ina yi, ina ci gaba da karatun Alƙur'ani, shi ma Allah ya masa rasuwa. Saboda haka sai mahaifina ya sake canja ni gurin Malam Idi Abubakar. Ina wajen Malam Idi Abubakar, to Malam Idris Abubakar shi ma sai Allah ya mashi rasuwa. Bayan Allah ya masa rasuwa, sai na koma makarantar Malam Suleimanu. Bayan na koma gurin makarantar Malam Suleimanu, shi ma Malam Suleimanu Allah ya masa rasuwa, sai na koma gurin Malam Sabi'u. To, a gurin Malam Sabi'u shine wanda na kammala karatun Alƙur'ani a wajensa na sauka. To, bayan na sauka daga karatun Alƙur'ani, mahaifina ina da niyyar zai tura ni in ci gaba da faɗaɗa karatun ilimin neman karatun Alƙur'ani a in gurare da ake cewa kamar gabas. To, Allah bai yi ba, sai yi shawara ya ce to zai saka ni a primary school. Saboda haka ya sa ni a makarantar primary school ta Kumbotso. Bayan na gama makarantar primary school ta Kumbotso, na sami a zuwa SAS. Daga SAS shine aka yi min transfer na kuma GATC Gwale. GATC Gwale a nan na gama grade 2 certificate. Bayan na gama grade 2, to a lokacin akwai ana zuwa teaching practice. Na je teaching practice a Gwammaja. Na je teaching practice a Magwan. Na je teaching practice a Gidan Makama. To, bayan na kammala karatuna, mun yi jaraba grade 2, an ɗauke ma'aikatar education ta jihar Kano ta ɗauke ni malami. Bayan ta ɗauki ni malami, ta posting ɗina zuwa Yakasai Primary School. Na koyar a Yakasai Primary School, sannan na koyar a Maɗatai Primary School. Bayan abu na koyar a Maɗatai Primary School, na koyar a Magwan Primary School. Daga nan Magwan kuma an tura ni Festival Primary School. To, a Festival Primary School ina koyarwa. To, akwai wani education officer na ce da Ahmadu Ɗanbatta, shine yake kula da area Kumbotso. Sai ya bani shawara ya ce, to ga mahaifinka ina ɗan shan matsala wajen ɗaukan 'yan makaranta, yara waɗanda ake sa a firamare. Kai kuma ga ka malamin makaranta ne. Saboda haka za mu koma da kai can makarantar Ɗan Maliki, saboda ka taimaka mahaifinka, sannan kuma mutanen garinku za su yi sha'awa su ga ga ɗan asalin garin ma ya zo ina koyarwa. Saboda haka aka yi min transfer daga municipal aka da ni nan Kumbotso area. Saboda haka na zo na ci gaba da koyarwa a nan Dan Maliki Primary School. To, bayan ina koyarwa a nan primary ta Dan Maliki, sai mahaifina Allah ya musu rasuwa. To, bayan Allah ya mishi rasuwa, shikenan sai mutane da 'yan uwa da mutanen gari da abokai da dangi suka ce, to tsakani ga Allah, wannan bawan Allah shi Alhaji Abdu Ali shi ya kamata a ce ya gaji shi wannan mahaifi nasa. A lokacin gaskiya ina da niyyar na tafi makaranta, dan na samu admission ma a School of Management Study Kano. To kuma yin wannan sarautar ta dagaci shi ta dakatar mini da wannan karatu. Saboda haka tun daga wannan lokacin ta shekara ta 1984 Aka mai martaba Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero, Allah ji kanshi, ya naɗa ni masarautar dagacin Ɗan Maliki a wannan shekara ta 11 ga watan 11 1984 zuwa yanzu. To, wannan shine takaitaccen tarihi na. Yawwa.
A karo na biyu.
Karo na biyu.
Wannan sarauta ya aka fara ta, kuma in ce wani sahu aka fara?
To, a taƙaice, saboda ka riga ka same ni, zan baka da hidin baka dai dan, ba zan baka cikakken tarihi ba dai, amma zan baka a taƙaice. Farko, shi wannan gari ba Ɗan Maliki ake kiransa ba, Hausawa ake kiransa. Kuma daga inda ta samu wannan suna Hausawa, akwai wani bawan Allah mashahurin malami ne, makarancin Ƙur'ani. Ya taso daga Hausa Ɗan Dago, ya fito neman gurin da zai zauna ya ci gaba da neman ilimin Alƙur'ani. Saboda haka ya sauka a wani gari can ana cewa da shi Ɗan Goro. Bayan ya zo ya zauna a Ɗan Goro da iyalansa suna karatu, to ka san shi mai neman ilimi baya zama guri ɗaya. Sai tafiya ta kama shi, sai ya zo nan wajen wannan gari namu Hausawa, ina ɗan kekewaya, sai ga garin nan ya ba shi sha'awa. Saboda haka shine sai ya ce to ai ya koma can ya sami 'yan uwansa, ya ce ya zo nan yamma da gari ya ga akwai wani gari mai kyau. Saboda haka shi zai tafi da iyalansa ya koma ya zauna can, su kuma su ci gaba da wannan zama a nan Ɗan Goro. Saboda haka ya zo nan Ɗan Maliki ya zauna da matarsa, shi kuma a lokacin ana kiransa Malam Auta. To amma sunansa na gaskiya Abdulrahman. Saboda haka shi Malam Auta ɗin nan ina ta karatunsa a wannan lokaci da na gaya maka na 1808 aka samu shi wannan gari. Saboda haka ina yin wannan karatunsa, ina yin wannan karatunsa, sai akwai wani shi kuma ƙaninsa Malam Yahaya. Shi kuma ya zo ina bara. To ƙanin matarsa ne Hasiya. Saboda haka sai ya zo yana bara a gidan da shi wannan Malam Auta yake. Sai ya ce, he ta ji ya ce Alhaji wani, ta ce ai wancan ku kaman Malam Yahaya, kaman Yahaya ƙanina. Ya ce anya ku shi ne? Ya ce tsaya in je in gani. Ina zuwa sai ya ga Yahaya, ya ce au Yahaya. Ya ce kai ne ka zo? Ya ce eh, a nan kuke? Ya ce zo mu je. Ya zo ya gaishe da wannan 'yar uwa tasa. Sai ya ce to ni ma ba zan koma ba, a nan zan zauna. Shi wannan Malam Yahaya. To saboda haka shi Malam Yahaya ya zauna a gurin Malam Auta wanda ake kira Abdulrahman. Saboda haka suna nan suna ta yaɗa addinin, irin ilimin Alƙur'ani. To ka san dole gari sai an sami shugaba. A lokacin nan gaskiya ba dagaci. To amma gwanincewarsa a wajen ilimin Alƙur'ani da na ilimin za da ilimin addinin Musulunci da kuma mashahurin kwarjininsa. Saboda haka suka ce to inda za mu yi wannan bawan Allah, ai ya kamata mu ɗauke shi kamar shine shugabanmu. To da suka ɗauke shi kamar shine shugabansu, to a wannan lokaci ana tafe suna dai ina masa jagoranci, sai mai martaba sarki na wannan lokacin sai ya nemi cewa to zai masa dagaci. Saboda haka aka tsaya aka wa shi wannan Malam Auta dagaci, ya zama to shine dagacin wannan gari. Amma kamar da na gaya maka, a wannan lokacin ba Ɗan Maliki ake kira wannan gari ba, Hausawa. Saboda haka Hausawa kuma ana cewa Hausawa kuma ana kiranta Gangaren Kumbotso. Duk zan maka bayani dalla dalla dalilin da yasa ta samu wannan suna. Saboda haka shi wannan Malam Auta ya sami kamar shekaru 11 yana wannan sarauta ta wannan gari namu. To sai Allah ya masa rasuwa. To bayan Allah ya masa rasuwa, akwai wannan ɗan uwa nasa shi Malam Yahaya. Saboda haka Malam Yahaya shi kuma shine sai ya gaje shi a madadin dagaci. To ina yin sarautar dagacin nan, shi ma Malam Yahaya ya samu alƙalla shekaru 22 yana sarautar wannan gari ta Ɗan Maliki. To bayan Malam Yahaya shi kuma Allah ya masa rasuwa, to akwai kuma shi Malam Adamu. Shi kuma Malam Adamu shi ma sai aka yi masa sarauta, ya ci gaba da wannan sarauta ta wannan gari Hausawa kuma Gangara. Saboda haka shi kuma ya samu kamar shekaru 28. Bayan ya samu shekaru 28, to sai Allah ya sa shi ma ya rasu. Bayan ya rasu, to akwai wani wanda ake kira Abdulmaliki. Abdulmaliki kusan kaka ne ga shi mahaifina. Yawwa, saboda haka shi mashahuri ne kuma mutum ne mai kwarjini ga kuma ilimin addinin Musulunci. To kasancewarsa da darajarsa da ƙimarsa ana kiransa Abdulmaliki. To kuma wannan gari namu ana cewa da yi Hausawa kuma ana cewa Gangaren Kumbotso. Saboda Saboda ko da mai martaba sarki a wannan lokacin idan zai zo ya fasa haraji, in aka zo Kumbotso ana cewa an fasa haraji na garin Gangarar Kumbotso. Idan ka ce Gangarar Kumbotso, kowa ya san wannan gari shine Gangarar Kumbotso. To dalilin sa kuma ake kiransa Gangarar Kumbotso, akwai wata kasuwa wacce take tsakaninmu da dagacin Beci da kuma nan dagacin Ɗan Maliki. To wannan kasuwa, kasuwa ce take a kwari. Saboda haka Beci tana kan tudu, Ɗan Maliki tana kan tudu. Saboda haka sai su mutanen Ɗan Maliki sai su gangaro wannan kwari na Gangarar Kumbotso su zo su ci kasuwarsu, su kuma mutanen Beci su ma su gangaro wannan kasuwa su ci kasuwancinsu. Kuma a lokacin ana sai da kaya kamar da abin da ya shafi kayan noma, su gyaɗa, su dawa, su gero, su masara, su maiwa, su wannan labu wanda ake kiransa kamar rama ce. To kuma ana sayar kayan dabbobi kamar su harawa, su wannan karmami da dai shauran irinsu. Hata kuma akwai irin ɗan telelu irin namu na da, su ma suna ɗan ɗinki haka, irin ɗan gyare-gyare ko kuma su ɗinka 'yan sababbi haka, ana ɗan kewa ana sayarwa. To ana kiranta Gangarar Kumbotso, Gangarar Kumbotso, sai Allah ya kawo wannan mashahurin dagaci Abdulmaliki. Ana kiransa Abdulmaliki ɗin nan. To shikenan, sai saboda ƙwarewarsa da kwarjininsa da mahibbarsa, sai aka ce to wannan gari maimakon a rinka kiransa a Gangara, ya kamata a rinka kiransa Ɗan Maliki. Wato garin kamar ɗan wajen Abdulmaliki ne. To sai aka takaita aka rinka cewa Ɗan Maliki. Saboda haka tun daga wannan lokaci sarauta ta Abdulmaliki aka canja wannan gari namu daga Gangarar Kumbotso ya dawo Ɗan Maliki. Saboda haka bayan shi wannan bikin murnar zagayowar Najeriya da samun 'yancin kanta, wacce ta sami 'yanci daga kan 1960, aka ce yau gashi ta zo an sami yau shekara 64 da samun 'yanci. Saboda haka idan dai mutum ba ina son Allah kuma mai gaskiya ne, ya san daga wannan shekaru 64 zuwa yanzu, ya san an samu ci gaba. Ya san an samu ci gaba daga wannan lokaci zuwa yanzu. Muna da airport, yanzu muna da airport. Asibitoci nawa muke da su? Babu. Titi nawa muke da su masu kwalta? Babu. Kasuwanni nawa muke da su? Babu. Manya-manyan makarantu nawa muke da su? Babu. Amma yau manya-manyan makarantu ma na kuɗi ba za ta ƙirgu ba. Sannan na gwamnati ga su nan barkatai, ga kuma asibitoci ga. Saboda haka gaskiya an samu ci gaba. Yawwa, an samu ci gaba, mun gode Allah, mun gode ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ita kanta gwamnati je ta tsaya tsayin daka ta riƙe amana da Allah ya bata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Musa, Allah ba mu alheri. Kuma Allah ya masa rasuwa, to akwai wani ana ce da shi Ɗahiro. Shi ma Ɗahiro ya gaje shi, ya gaji Abdulmaliki, ya samu kamar shekaru 16 yana sarautar Ɗan Maliki. To bayan ya samu shekaru 16 yana sarautar Ɗan Maliki, Allah ya masa rasuwa, sai akwai wani Ilyasu. Ilyasu nan shi kuma da shi da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma aka zo aka ba sarautar nan ta Ɗan Maliki, shi kuma ya samu kamar shekaru 9 yana sarautar Ɗan Maliki. To shi ba mutuwa yi ba, a sauke shi aka yi. Bayan an sauke shi, sai mahaifinmu yana sarautar Gafada, amma da kira Gafada. To sai ya nemi zai da Ɗan Maliki, aka yi zaɓe, ya ci zaɓe. Saboda haka ya zamanto dagacin Ɗan Maliki, ya samu kuma kamar shekaru 28 ina wannan sarauta ta dagacin Ɗan Maliki. Bayan ya samu wannan shekaru 28 yana sarautar dagacin Ɗan Maliki, Allah ya masa rasuwa. Allah ya masa rasuwa a wannan lokacin, kamar ina gaya maka, ni mai martaba sarki Dr. Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kanshi, ya naɗa ni na zama dagacin Ɗan Maliki a 11 ga watan 11, 1984. Saboda haka tun daga wannan lokacin nake sarautar dagacin Ɗan Maliki har zuwa wannan lokaci. Saboda haka ni ne dagaci na tara a nan garin dagacin Ɗan Maliki. Wannan shine takaitaccen yadda sarauta ta kasance a wannan gari da kuma dagatan da suka yi sarauci wannan gari namu. Idan da akwai kuma wani abin da kake buƙata, sai a amin da arkun mai. Amina rabi.
Unguwar nan ana mata kira.
Kafin ka zo nan, ko da yake dai to da shauran abubuwa waɗanda yake dan ɓangaren tsaro ne, muna da kowane unguwa nan ba inda babu reshe Na wannan ƙungiyar tsaro. Sannan kuma muna da babbar ƙungiya wacce ta haɗa Ɗan Maliki baki ɗaya. Bayan haka, tun kafin ma, kamar yadda na gaya maka, mutanen sun shahara wajen taimako da marayu da gajiyayyu da mabukata. Fi sabilillahi, tsakanin ga Allah, mutanen Ɗan Maliki suna taimaka musu 100%. Yauwa, ko kuma ce da kai 80%, ba za a ce 100% ba, amma dai fi sabilillahi da marayu da gajiyayyu da fakirai da mabukata a nan Ɗan Maliki ana taimaka musu. Saboda haka masu ƙarfin mu, masu 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ana gode musu, saboda duk abin da ya taso gaskiya suna ɗan taka rawarsu, suna taimakawa, ko an zo an neme su ko ba a neme su ba. Kuma musamman ma abin da ya shafi raya gari, kamar matsala ta shafi wutar lantarki, 'yan kasuwanmu da tajiranmu suna cikakken ba da haɗin kai. Abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi aikin hanya, abin da ya shafi 'yan ƙungiyar tsaro, 'yan sintiri, ga su nan dai, duk abin da ya taso na wajen neman taimako a guje suke kuma ba sa gajiyawa. Saboda haka mabukata ana taimaka musu, amma wannan ba zai sa mu daina neman taimako a wajen gwamnati ba, saboda ana cewa in dambu yayi yawa ba jin mai. A tsakai kira na ga gwamnati, ƙyale mu da Allah. Kira na ga gwamnati, wato ba na ɗaya, gaskiya ya kamata gwamnati ta tsaya ta taimaka al'umma, ba ma wai mutanen Ɗan Maliki ba. Ana shan matsala, ana shan wuya, ana fama. Ƙasar nan ana ɗanɗanawa. Mu ɗin nan da muke tare da jama'a, mu mun san ana shan wuya. A wallahi zan tabbatar maka akwai mutumin da zai kwana bai samu abin da ya sa a bakin shi ba. In kuma ka samu ka ɗan sa, kuma fargaba kake gaba kuma menene, sai dai Allah da yake an ce bakin da Allah ya tsaga ba zai bar shi banza ba. Amma fi sabilillahi, maza da mata ana ɗanɗanawa, ga masifar tsada, ga babu kuɗin saye. Saboda haka in dai gwamnati za ta iya ta tsaya tsakani ga Allah ta taimaka wa jama'a, tunda nauyi ne, Allah ne ya ɗauki wannan nauyi ya ɗora mata, ita kuma ta yi ƙoƙari ta sauke. Amma tun da muke a rayuwarmu ba mu taɓa ganin lokacin da ake shan fama na matsalar rayuwa irin wannan ba. Kaga da matsalar da ta wuce tafi ɗan damun mutane, neman ya za ka nemi ka tafi makaranta, ya za ka samu aikin yi. To yanzu zancen makaranta da zancen aikin yi kusan duk ya zama jiki, yanzu abin da za ka ci ma kake nema.
To, mai girma, ga shi wannan lokaci yana tahowa. Wace lokaci ya kusa ya cin mana. Ga shi lokaci ya yi, ya zama wannan lokaci, ko in ce yau kenan ke suke sabuwar shekara. Wani kira za ka yi ga 'yan siyasa da kuma shugabanni da kuma malamai da sauran al'umma?
To.
Duba da ana ganin sabuwar shekara ta shigo don a samu
To, gaskiya zan yi amfani da wannan dama ne kira ga al'umma da ake cewa wai ba a ci gaba ba, a ci gaba ba Najeriya. A'a, ƙarya ne. Najeriya ta ci gaba. Najeriya ta ci gaba. Ai in ka duba da mutum nawa ne a Najeriya, yanzu mutum nawa ne yanzu a Najeriya? To kuma da mu nan hanyar da za mu tafi ma mu shiga cikin gari ba ita, amma yanzu ka kwalta ne za mu hau shi, ɗan mintuna kaɗan mun shiga cikin gari. A nan Ɗan Maliki da ba za ka samu masallacin Juma'a ba, mun samu masallacin Juma'a. A nan Ɗan Maliki ba za ka samu asibiti ba, mun samu asibiti. A nan Ɗan Maliki ba za ka samu makarantar firamare ko islamiyya ba, mun samu makarantar firamare, mun samu islamiyya. A nan Ɗan Maliki babu wata wuta ta lantarki, amma yau ga mu a cikin wutar lantarki mun same ta. Yanzu saboda Allah da wannan a ce ba ci gaba ba ne? Saboda haka kawai mutane su duba dai da yanayin baya da yanayin da ake ciki, ci gaba tabbas ana samun sa. Yanzu da riga ka riga ɗaya ce da kai misali, amma yanzu wata kana da riga ta fi 30. Da rigar nan ƙwaya ɗaya ita za ka wanke ta bushe kamar ka sata, amma yanzu busan iska za ka yi ka ɗibo wajen 10 ka ce a je a wanke a goge maka. Sannan kana da wasu ajiye. Yanzu saboda Allah da Annabi a ce ba ci gaba? Kuma ita kanta birnin Kano mun misali kamar nan Kano tamu nan, in za ka duba Kano daga nan shekara 50 zuwa yanzu, ka ce Kano ba a ci gaba ba, dan Allah dan Annabi? To saboda haka a rinka gode Allah, a rinka gode wa gwamnati, ita kuma gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa ma'aikin Allah, ta sauke nauyin da yake kanta. Mutane ne suka karu ake ganin kamar ba ci gaba, wallahi an ci gaba, ka ji na rantse maka. Kamar abin da yasa nake so in gaya maka yanzu misali, ai ka ga da can an san wannan Omo ba san shi ba, Akwai wani sabulu da ake da shi, sabulu ake ce da shi, ko ka riƙe da shi kafin zuwan Omo, kafin zuwan wannan baƙin da ake amfani da shi. To akwai wani sabulu da ake kiransa, ya manta sunansa dai. To amma ai da da shi ake wanka, da shi ake wanki. Aka zo a yi wanka, a yi wanki da shi, har Allah ya kama lokaci ga Omo, ga su Sunlight ɗin nan, ga su Joy, duk da to yanzu gashi shauran medicated soap ba duk gashi nan ya wadata. Ka gani? Saboda haka kaga wannan ma da ci gaba ne. Mun samu labari da da toka ake wanka. Mun samu labari da akwai wani baƙin mai da ake ce da sabulu, wani iri ne, da shi suke wanka mutanen da. To saboda haka ana ci gaba. Don haka ni abin da nake son dai in gaya wa mutanen Najeriya da kuma gwamnatin mu, mu dai mu gode wa Allah. Matsala Allah ya kawo ta, amma akwai sila. Yawwa, Allah ba haka kawai zai jeho masifa daga sama ba, sai an taɓa shi. An taɓa Allah. Saboda haka mu koma ga Allah, mu tuba, mu nemi yafiyar Allah ya yafe mana.
Me saƙonka da mai girma Sarkin Kano?
To, saƙona ga mai martaba sarki, Allah ya ja zamanin mai martaba sarki. Kuma har abada ni ba zan manta da mai martaba sarki Dr. Ado Bayero ba. Shi ya naɗa ni, kuma shi ne kusan sarkin da na fara sani. Saboda haka a zamanin su tabbas bawan Allah nan abubuwan da ya mana da dama ba za mu manta shi ba. Saboda haka ina masa addu'a, Ubangiji Allah ka ji kan mai martaba Dr. Alhaji Ado Bayero, Allah gafarta masa. Waɗannan kuma sarakuna da muke da su, Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ya raba mu da su lafiya, kuma Allah ya ba su ikon riƙe amana. Shugabanci amana ne. Saboda haka in ka riƙe amana kuma mutum shi da Allah. Kuma ita kanta gwamnati ta siyasa ta tsaya tsakani ga Allah, ta tausaya wa jama'a. Kowace jam'iyya kake, ka zama nasu. Idan taimako ya zo, dan Allah dan Annabi a tsaya a taimako fi sabilillahi. Shugabanci, malamai sun faɗa sun ce, he ka je gaban Allah, iri Allah zai ce da kai shikenan, gaskiya ka ta haye da kai. Kuma ba wanda zai fi shiga garari irin wannan Allah ya ɗora shugaba. Duk wanda aka ba shugabanci, saboda haka ya tsaya ya kula. Shugabancin gida ma haɗari ne, ballantana na jama'a. Saboda haka a yi ƙoƙari, inda aka yi daidai Allah ya sa alheri, inda kuma aka yi kuskure a nemi yafiyar Allah. Saboda shi shugabanci ba za ka ce kowa da kowa sai ka gama da shi ba, amma dai a yi daidai misali. Yawwa, daga ran da aka ce yau ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban ƙaramar hukuma ko kwamishina ko wane ko, ka tsaya tsakani ga Allah, ka riƙe amana da Allah ya baka.
Muna godiya da wannan.
Yawwa, yawwa.